Karatu na 167, Kurkukun Lokaci. Kuma dai waye wannan saurayi da suke tattaunawa da Sarauniya Munik? Ga dukkan alamu ya san sirrika da dama, kuma akwai alamu na ganin yiwuwar ita kanta Sarauniya Munik ɗin tana ɗan shayinsa. Sai dai kuma ba shayinsa ta fi ba, shayin waccan ƙungiyar da ta fito daga ciki ta Citadel. Amma tunda dukkanin su biyun idanuwansu suna kan Abdul ne, kuma shi suke so su ga baya, akwai matuƙar yiwuwar a yanzu za su haɗa kai har sai zuwa lokacin da za su cimma abin da suke nema. To amma kuma ba su su kaɗai ba ne suke wannan tattaunawa a daidai wannan lokaci. Domin kuwa idan muka ɗan matsa gefe, za mu ga cewa akwai tattaunawa ta musamman da take faruwa a cikin babban makarantar koyar da Temporary Loopers al'amuran Izza, wadda take daular yamma, nesa da inda garin Abdu yake, sannan kuma nesa sosai da inda fadar Nanata take, inda Munik suke tattaunawa da wannan saurayi. Za mu ga cewa a cikin wannan fada mutane ne guda biyu suke tattaunawa. Abin mamaki, mutum ɗaya daga cikinsu ba wani ba ne ba illa tsohuwa. Wannan mutum kuwa yana ɗaya daga cikin mutane huɗu wanda suka yi sanadiyyar juya kurkukun lokacin da kuma wannan canje-canje da aka samu a cikin lokaci. Tsohuwa yana zaune a gabansa kuma babban ma'aboci izzan nan ne Archbishop Disani mai addini. Sai dai idan ka lura za ka ga har yanzu a wannan lokaci tsohuwa kawai cije haƙora yake cikin fushi. Bai taɓa tsammanin mutum maɗaukaki kamar sa ba. Babban ma'aboci izza wanda yake ya daɗe a raye, ya ga jiya ya ga yau. Daga cikin abubuwan da ya cimma a rayuwa, shi shi kaɗai da hannunsa ya kawar da manya-manyan duniyoyi ba guda ɗaya ba, guda biyu. Kuma kowacce daga cikin wannan duniyoyi babu wadda bata fi wannan duniya girma ba. Sai dai kuma ya san cewa a sau da dama ba wai magana ce ta girman duniyar ba, magana ce ta mutanen da suke ciki. Mutum guda ɗaya sai ya zama maka gagara-badau kuma hana cimma abin da ka zo yi, tunda dai magana ce ake yi kawai ta al'amarin izza. Abubuwan da suke faruwa sun ja hankalinsa, kuma ba daban ya kasa fita daga cikin wannan duniya ba, ya koma duniyarsu ya je ya samu shugabanninsa na Citadel, tabbas da babu wani dalili da zai kawo shi gaban wannan mutumi Archbishop Disani har ma ya zo yana neman su haɗa kai da shi. Ya yi dukkanin wata mai yiwuwa a cikin watannin da suka wuce na ga ya yi ƙoƙari ya fice daga cikin wannan duniya tun bayan da ya gano halin da ya tsinci kansa. Amma kuma bai samu nasarar yin hakan ba. A daidai wannan lokaci ya gama lissafi cewa babu wani mutum wanda ya fi dacewa da ya zo ya masa aikin da yake so ya yi banda Archbishop Disani. Hakan ne ma ya kawo shi wannan waje, amma kuma tattaunawar tasu ga dukkan alamu ba ta tafiya yadda yake so, kuma dalilin da ya sa yake ta cije bakin kenan. Babban ma'aboci izza Archbishop Disani ya yi ajiyar zuciya. Na fuskanci ta yanda ka ɓullo, ɗan uwa tsohuwa, amma abin da nake so na ce shi ne dukkanin labaran da ka kawo min ka tabbatar min da su haka suke, kuma tabbas ka zo mana da bayani mai amfani, ka kuma taimaki dukkanin wani addini. To amma ina so na ji, mene ne manufarka, me kake so ka cimma, kuma tun can asali mene ne ya kawo ku wannan duniya tamu? Ba ka ganin ba yanzu ya kamata ka dinga waɗannan maganganu ba, wannan tambayoyi naka ba su da wani muhimmanci a yanzu. Ka gano cewa kana ƙulle a cikin kurkukun lokaci kamar yadda a da kake ganin kai ne a sama, a yanzu ka gano cewa ba kai ba ne, ka gano cewa kawai mafarki kake yi na cewa kai ne shugaban kowa kuma kai kake juya komai.
Ka gano cewa kurkukun da ta ɗaukaka ka a halin yanzu ta rabu da kai, ta watsar da kai, kuma nan ba da daɗewa ba za ka koma ƙarƙashin waɗanda a da kake ganin ka fi ƙarfinsu. Ko ma mece ce manufata a yanzu, ina ganin da ni da kai abin da ya kamata mu fi mayarwa da hankali shi ne mu kawar da mutanen da suke tsaye a gabanmu, mutanen da suka jawo canjin wannan kurkukun lokaci. Daga baya da ni da kai sai mu fuskanci ko ma mene ne. Da fatan ka fahimci abin da nake nufi. Tsohuwa ya yi iyakacin ƙoƙarinsa ya danne zuciyarsa ya yi wa Archbishop Dasani bayani. Yadda al'amarin yake shi ne tuntuni Tsohuwa ya fuskanci cewa Munich ta riga ta juya wa Citadel baya. Abu na farko da ya fara ƙoƙarin yi shi ne ya kashe ta, to amma kuma gano cewa har yanzu a kulle suke a cikin kurkukun lokaci da kuma cewa har yanzu akwai amfanin da za ta yi masa shi ne kaɗai ya sa ya dakata. Duk da haka bai so ya dakata ba sai saboda saƙon da ya karɓa ne daga sama. Duk da yake cewa tuntuni wannan duniya a kulle take a cikin kurkukun lokaci tsawon adadin wannan kwanaki tun ma kafin su bayyana, to amma kuma Munich tana da damar da za ta tura saƙo zuwa Citadel kamar yadda tun ranar da ya bayyana ya tura saƙon. Daɗin daɗawa kuma bayan ya tura saƙon ya karɓi amsa, ya kuma ƙara tura saƙo ya ƙara karɓi amsa. Amma duk tsawon wannan shekaru da ake cewa an yi a ƙarnin X da ƙarnin M da ma wannan shekaru sama da 80 da aka yi a wannan ƙarni, daidai da sau ɗaya Munich ba ta taɓa tura saƙo zuwa Citadel ba. Shugabansu a Citadel ɗin ya bayyana masa haka, kuma a ƙarshe dukkanin su biyun sun yanke shawara cewa Munich ta yaudari tafiyar Citadel, kuma tuni an yanke mata hukunci da ya dace daidai da ita. To amma kuma dai har yanzu akwai batu na yaya za a yi a kama wannan duniya, yaya za a yi a fita daga cikinta, shingen da ya kulle duniyar wanda dukkanin ƙarfi na Tsohuwa ya kasa fita daga ciki, yaya za a yi a kawar da shi? Saboda haka har yanzu shugabansa a Citadel yana ganin cewa akwai rawar da Munich za ta taka kafin ta zo ta karɓi hukuncinta. Wannan dalili shi ne ya sa bai je ya samu Munich ba. A bisa ƙiyasinsa, Abdin shi ne mutum mafi hatsari a wannan duniya, domin a lissafinsa ta dalilin Abdin ɗin wannan duniya ta zama ta ƙulle kanta a cikin kurkukun lokaci, musamman wancan garin na Ab. Saboda haka Tsohuwa yana buƙatar ya ci gaba da yin bincike a kan wannan duniya ya gano haƙiƙanin yadda abubuwan suke. Sannan kuma dole yana buƙatar ya sami yaro da zai dinga masa aiki wanda zai taya shi yin wannan bincike da kuma wanda zai jagoranci yaƙar garin Abd. Domin a halin yanzu ya fuskanci cewa tabbas ko da zai je da dukkanin ƙarfinsa zai yi wahala shi shi kaɗai ɗin ya iya yin nasara, kuma yana jin tsoron ƙara rikicewar wani lokaci idan ya je ya yi amfani da fasaharsa ta tsayar da lokaci. A baya ma bai yi tunanin hakan za ta faru ba kuma ta faru. Me zai hana a yanzu ta faru idan ya ƙara zuwa ya yi amfani da fasaharsa ta tsayar da lokaci? Duk da hakan ba abu ne da zai dakatar da shi da kawar da garin Abd ba, to amma dai dole yana buƙatar ya san haƙiƙanin abin da yake faruwa tsakanin wannan duniya da ita waccan duniya da take cikin garin Abd wadda mutane suke fitowa daga cikinta. Bayan dogon lissafi ya yanke shawarar babu wani wanda ya fi dacewa ya zo ya nema banda Archbishop Dasani, kuma abin da ma ya kawo shi kenan a wannan rana. Tun da fari sun ta kai komo har 'yar gajeriyar fafatawa suka yi kafin ya samu ya shawo kan Archbishop Dasani. A wancan kurkukun da ta gabata sai da suka gama yarjejeniya irin wannan tukun sannan Archbishop ɗin ya ba shi saƙo na dangane da wani yanki na cikin tunaninsa wanda zai ɗauka ya taho masa da shi wannan kurkukun ta gaba. Ta hakan ne ma kaɗai bayan Archbishop ɗin ya karɓi wancan yanki na tunaninsa zuwa wannan kurkukun ta gaba, ta hakan ne kaɗai Archbishop ɗin ya iya yadda ya samu amanna cewa tabbas kurkukun ta riga ta canza kuma yanzu ba shi ba ne ba a cikinta. Amma kuma duk da sanin hakan Archbishop ɗin ya dage masa akan cewa yana so ya ji me duniyarsa suka zo yi. Shin.
Shin wannan ba tambaya ba ce ba mara amfani? Tsohuwa yana ji a ransa dama dai kawai ya kashe wannan mutumi da yake gabansa, ya kuma ƙarasa ya kashe dukkanin wasu wanda suke tsaye a gabansa. To amma a lokaci na farko a rayuwarsa ya tsinci kansa a wani yanayi, wani hali mai sarƙaƙiya wanda shi kansa ba shi da cikakkiyar masaniya halin da zai bi. Daɗin daɗawa kuma ga umarni da yake karɓa daga sama na abubuwan da ya kamata ya yi. Archbishop Disani bai ba shi amsa ba. Bayan ɗan lokaci suna kallon kallo kawai murmushi ya yi. Saboda haka idan na fuskance ka, kana so da ni da kai mu haɗa kai, mu je mu kawar da garin Abd. Bayan na taimake ka mun yi nasara mun buɗe wannan kurkukun ta lokaci, kai kuma da kai da mutanenka sai ku shigo daga cikin wata duniya, sai ku zo ku tarwatsa duniya gabaki ɗaya, ku haɗiye mu, ku kashe kowa da kowa. Haka kake so ka ce? Za ka iya cewa Archbishop Disani mutum ne mai zazzarfan tunani da kuma lissafi. Ko kaɗan a dukkanin abubuwan da tsohuwa ya kawo masa babu wani alamu wanda yake nuna duniyar asalin tana so za ta yi haka. To amma kuma yana da bayanai na tun asali, yana da bayanai akan baƙin da suka shigo cikin duniya. Kuma tabbas ya san cewa da ƙarfin da tsohuwa yake da shi babu wani abu da zai kawo shi cikin wannan duniya banda dai abin da ya faɗa. Banda haka ga labarai nan na Munich wanda ya riga ya sani da wanda ya riga ya samu. Tabbas a halin yanzu idan dai har yanzu bai gane abin da yake faruwa ba, to bai ma kamata ya zama ma'aboci izza ba. Idan ma hakan ne abin da kake faɗa, ba ka da wani zaɓi. Zaɓinka kaɗai shi ne ka yi abin da na ce, ka yi abin da nake so. Wannan ita kaɗai ce hanya da za ka iya tuna cewa mun ma yi wannan tattaunawa da kai a baya. Daga zarar an juya kurkukun ba za ka ƙara tuna komai ba. Ba ka ganin cewa ni kaɗai ne zaɓinka a yanzu? Jin wannan batu da ya fito daga bakin tsohuwa, sai Archbishop Disani ya fuskanci cewa mutumin ya riga ya zo ƙarshen yin duk wani ɓoye-ɓoye, ya kuma fito masa a mutum. Sai dai kuma hakan bai hana shi jin zuciyarsa tana tafarfasa ba. A cewar tsohuwa, babu wani wanda ya san da samuwar wannan kurkuku daga shi sai Abdin. Shin hakan yake nufin kenan in dai yana so ya ci gaba da kasancewa a cikin wannan kurkukun sai dai ya je ya nemi Abdin kenan su haɗa kai? Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Tuni ƙungiyoyin addini da sa yawunsa suka riga suka yanke wa Abdin hukuncin kisa, kuma an yanke hukuncin ne da taimakon babbar daular da take arewa, waɗanda ‘yan uwansu ne, abokansu wanda suka daɗe suna taimakon juna a zamaninnika da suka zo. Babu yadda za a yi Archbishop Disani ya juya wa waccan daula ta arewa inda Abdin ya fito, ya juya musu baya. Saboda haka dai zancen ma ya haɗa kai da Abdin abu ne mai matuƙar wahalar gaske, wanda kuma dubu ɗaruruwan mutane wanda Abdin ɗin ya kashe ta hanyar amfani da garin Abd. Tsohuwa kuma mutum ne wanda gabaki ɗaya bai kwanta wa Archbishop Disani ba. A wane dalili ne zai haɗa kai da mutumin da lissafinsu bayan an yi nasara su juyo su zo su kawo masa hari? To amma kuma duk da wannan manyan zaɓuka wanda ma ba masu yiwuwa ba ne da suke gabansa, Archbishop Disani babu yadda za a yi bayan ya samu wannan labari kuma ya bari ya ci gaba da zama a cikin kurkukun a kulle, a yayin da abokan faɗansa wanda suka san da labarin kurkukun suke ta ƙara ƙarfi. Ya ɗan yi ajiyar zuciya yana kallon tsohuwa, tsohuwa ma yana kallonsa. Tun da farko dai shekaru da dama da suka wuce, a farkon zamanin da ake kira da zamanin M, wanda shi Archbishop Disani mai addini shi ne ma mutumin da ya fara kiran wannan suna, shi ne wanda ya fara saka wa zamanin suna zamanin X. Tun a wannan lokaci Archbishop ɗin kawai buɗe ido ya yi, ya kuma gan shi a cikin kurkuku. Kwanaki 32 sun zo sun wuce, to amma kuma kwatsam sai ya ga rana ta farko a cikin kwanakin 32 ta dawo. Ya ɗauki lokaci kafin ya saita tunaninsa ya gano halin da yake ciki.
Amma a ƙarshe da ya nemi izini, ya je ya nemi bayani daga shugabansa The Pope, ya gano cewa tabbas wannan kurkukun lokaci ce kuma wata dama ce wadda ma'abota addini suka samu da za su ɗaukaka a duniya. Ai a lokacin tabbas ƙungiyoyin addini suna daga cikin manyan ƙungiyoyi uku, amma za ka iya cewa su ne mafi rauni a ciki. To amma kama daga kan zamanin M wanda Archbishop Disani ya yi ƙoƙari da shi ya ci gaba da ɗaga darajar izzarsa, ya kuma ci gaba da samar da abokai da mabiya ta ƙarƙashin ƙasa, yana ƙwace dauloli ba ma tare da wani ya sani ba, har ya zuwa ƙarshen zamanin M lokacin da Archbishop Disani ya fara bayyana kansa yana janyo mutane ciki tun daga kan XM 9999 har zuwa ƙasa. Zamanin da ake kira da zamani na wannan mutane da suka shigo shekaru 82, za ka iya cewa shekaru ne masu yawan gaske. Amma dai abu guda ɗaya wanda yake tun daga farkon zamanin har zuwa ƙarshe bai canza ba shi ne Archbishop Disani bai san yadda aka yi ya shigo cikin kurkukun ba. Archbishop ɗin yana ji a jikinsa kamar shugabansa The Pope ya san yadda aka yi ya shigo. Akwai lokutan ma da ya dinga tunani kamar shugaban nasa ne ya sa shi a ciki. Amma dai daga baya, bayan abubuwan da ya gani, ya fara ji a jikinsa cewa abun ba haka yake ba. Saboda kasancewar wannan jawabi, Archbishop ɗin ba zai yi mamakin a yanzu ba ma don ya fita daga cikin kurkukun ba tare da ya sani ba. Tabbas abu ne mai ciwo wanda har yanzu ya kasa karɓa ya kuma kasa yarda da shi. Amma matakin da ya kai na izza a daidai wannan lokaci mataki ne wanda kusan dukkanin abin da zai faru ba zai iya cewa ba zai faru ba. A idanunsa komai zai iya kasancewa. In dai ana batu ne na izza, to fa babu wani abu wanda za ka ce wai ba zai iya faruwa ba. Ya aka yi ya shiga? Tunda bai san yadda aka yi ya shiga ba. To ko tabbas dan ya fita ma ba tare da ya san yadda aka yi ba, hakan ba zai zama masa abin mamaki ba. Daɗin daɗawa tsohuwa da yake gabansa ya riga ya kawo masa cikakken bayani, har wani ɓangare na dangane da tunaninsa ya yanke ta hanyar wata fasaha da ake kira da memory package, ya yanke ya ba wa tsohuwa a waccan kurkukun. A wannan kurkukun kuma ga shi tsohuwar ya dawo masa da waccan memory package ɗin, ya karanta ya kuma tabbatar da cewa ɓangaren tunaninsa ne da ya yanke aka dawo masa da shi. Sai dai kuma ba ya iya tuna komai a abin da ya faru. Hakan yake nuna kenan tabbas maganar tsohuwa haka ce, an riga an cire shi daga cikin kurkuku. Babban abin da ma ya fi jan hankalinsa shi ne shin shekaru nawa aka yi ba ya ciki ba kuma tare da ya sani ba. Sai dai a cewar tsohuwa gabaki ɗaya 'yan watanni ne kaɗan. Tsohuwar bai bayyana masa haƙiƙar watanni nawa ba ne, amma dai ya ce masa ba a ɗauki lokaci ba. Kuma mene ne ake ciki a wannan lokaci, abu guda ɗaya ne yake ta kewayawa a cikin ran Archbishop Disani mai addini. Yana ji a ransa cewa an ƙara zuwa wata gaɓa wadda ba zai iya yanke hukunci a kan kansa ba. Dole yana buƙatar ya ƙarasa wajen magabatansa ya nemi jawabi a kan wane hukunci ya kamata ya yi. Ka je zan yi shawara, ka dawo nan bayan kwana 2. Dukkanin shawarar da na yanke zan bayyana maka. Kwana 2. Tsohuwa ya katse shi. Kwana 2 lokaci ne ba mai yawa ba, to amma kuma a irin yanayin da suke ciki abubuwa da yawa za su iya faruwa a cikin kwana 2n nan. Tabbas ya ɓoye wa Archbishop Disani labarin Munich, domin kuwa daga lokacin da Archbishop Disani ya san cewa akwai Munich, sannan kuma ya fuskanci cewa Munich ɗin ta juya wa duniya asalin baya, ba abin mamaki ba ne da Archbishop ɗin ya nemi ya je ya haɗa kai da ita maimakonsa. Saboda haka bai bayyana masa labarin Munich ɗin ba. Sannan kuma ko kaɗan bai bayyana masa labarin Yunusu ba, tunda yake shi ma tsohuwan yana ji a jikinsa cewa ba shi kaɗai ba ne ba da Abdin a cikin kurkuku. Idan shi ma Yunusu yana ciki, hakan zai ƙara ba wa Archbishop Disani dama ta wani mutum da zai ƙara haɗa kai da shi.
Dukkaninsu kuma abubuwa ne wanda Archbishop ɗin baya so, yana so ya ɓoye wa Archbishop ɗin dukkanin wasu bayanai ta yadda Archbishop ɗin zai zama ba shi da wata hanya banda dai ya haɗa kai da shi. Amma kuma ga dukkan alamu Archbishop ɗin ya gano ƙullin da yake masa. Ya miƙe tsaye ya ƙura wa Archbishop ɗin ido tsawon lokaci kafin dai kawai ya girgiza kai ya juya ya fice. Idan shirinsa na farko ba zai ba, ba shi da wata hanya banda ya amfani da shirinsa na biyu. Mu haɗu a karatu na gaba.